أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Lahadi, 13 ga watan Ramadan. Hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1440, wanda ya yi daidai da a nawa kenan, 19 ko? 19 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2019. Idan mu manta bayan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Dukhan. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 496, a kuma ƙarshen aya ta 16, faɗinsa maɗaukakin sarki: yawma nabtishul batshatal kubra inna muntaqimun. Wanda a yau bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 17: walaƙad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim, insha Allah. Allah rahma, muna lafiya, alhamdulillah jama'a, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Kuma.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Na'am.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Kuma.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Ya faru?
ودعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Amma dai.
واترك البحر رهوا.
Na'am.
إنهم جند مغرقون.
Allah ya ba da lada. Allah ta'ala ce wala qad haqiqa fatanna qablahum, mun jarabi wasu al'ummomi gabanin mu jarabi mutanenka. Su wane ne muka jarabta? Allah ce qauma fir'aun, su ne mutanen Fir'auna. Wa ja'ahum rasulun karim, akwai ɗan saƙo wanda yake na mutunci ya zo masu, amma ba su karɓi saƙon ba. Lokacin da wannan ɗan saƙon ya zo ya ce an addu ilayya ibadallah, ku yi gaugawa ku taho zuwa gare ni, ni kuma in ɗora ku kan tafarki wanda yake zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya ku bayin Allah. Inni lakum rasulun amin, lalle ku gane ni ɗin fa ɗan saƙo ne kuma amintacce a gare ku. Wa Allah ta'alu ala Allah, kuma ina so in jaddada muku cewa kar ku kuskura Ku nuna isa ko jiji da kai ko girman kai game da lamarin Allah, Allah ya fi ƙarfinku. Inni atikum bi sultanin mubin, ya ce lalle ni fa na zo muku da wata hujja wacce take a bayyane, ya kamata kuma duk mai hankali ya fahimta ya gane. Wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum. Da yayi wannan maganar sun masa barazanar kisa, kisa ma ta irin mummunar hanya, abin da ya shafi jifa. Yace to na nemi tsari a wajen Ubangiji na kuma Ubangijinku, an tarjumuni, duk wulakancin da kuke nema za ku man na kisa ta hanyar jifa, ina neman kariya da tsari a wajen Ubangijinku Allah. Nan take Allah ya ce fa asri bi ibadi laylan, kai na yi tsallake, wa in lam tu'minu li, idan ba ku imani da ni ba, fa ataziluni, ku kaurace mani, bai kamata ku ce za ku cutar da ni ba. Amma suka gwada dole dai cutar wanne za a yi. Fada'a rabbahu, saboda kanan take shi wannan manzan sai ya kirayi ubangijinsa cewa anna haula'i qaumun mujrimun, lalle waɗannan mutanen fa da ka aiko ni zuwa gare su mutane ne waɗanda suke miyagun bayi, ba sa son gaskiya. Saboda haka Allah ya bashi umarnin cewa fa asri bi ibadi laylan, kayi tafiyar dare da bayina, innakum muttaba'un, lallai ka sani ka kwana da shirin cewa za a bi bayan ku. Gashi kuwa sun zo inda ruwa yake, bayan sun samu ruwa sun ci karo da ruwa, kowa hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, yana tunanin ina zai sa kansa. Amma me ya faru? Allah ya ba da umarnin cewa lalle lalle a ɗakin ruwan nan da sanda. Aka ɗakin ruwa, dukkanin ruwa ya zama dutse ya daskare. Annabi Musa da jama'arsa suka bi suka haure. Me zai faru? Musa ya waiwayo zai daga, ko ya daga sanda zai kwada ma ruwa da niyyar ya dawo ya zama ruwa. Allah ya ce a'a, watrukil bahra rahwa, ka bar tekun haka a natse, a daskare, a kame, a yarda yake. Innahum jundun mughraqun, lalle su Fir'auna fa nitsar da su zami a cikin ruwan, ban mu da su kawai. Ai ba sandar taka ce ta daskarar da ruwan ba, a'a, ikon mu ne da isar mu. Saboda dan ka koma ka da ki ruwan, in zaka shekara 1000 kana dukan ruwan da sandarka ko kana dukan wannan dutsen, ba zai koma ruwa ba. Kamar in ka shekara miliyan kana dukan ruwa da sanda, idan Allah bai so ruwan ya daskare ba zai yi ba. Kenan ba aikin sandar bar ne, aikin mu ne, ƙyale mu da su. Nan take ga Musa abin da zai faru. Me Allah ya ce gaba? Allah rahama, kam taraku.
كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Na'am.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Kuma
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Na'am. Gaskiya ne.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Kuma
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ba da lada. Allah ta'ala ya ce kam taraku, da yawa sun fita sun bari a cikin gidajensu, min jannatin, lambuna, wa uyunin, da idanun ruwa, wa zuru'in, ga kayan gona mabambanta, wa maqamin karim, ga kuma matsayi na mutunci Alaji, manya-manyan kujeru an bari. Kar ka manta har shugaban ya fita. Kai kana ganin shugaba zai fita wani minista ya kwanta gida? Idan aka ce shugaba ya fito, kowa ya fita, duk matsayin an ba su a gida. Wa na'amatin, Allah ce ga wata ni'ima ta musamman, kanu fiha fakihina, wacce suka kasance suna wandaka, suna walwala, suna annishuwa, suna jin daɗi a ciki. Kazalika, yadda kaga mun kashe su, wa aurasnaha qauman akharin, Haka muka gadar da waɗancan muƙamai da amfanin gona da gidaje da lambunan, muka gadarwa wasu al'umma ta daban. Banu Isra'ila kenan. Aka da aka ce ku zo ku yi da kuka ga dama. Allah ce da muka kashe Fir'auna da jama'a safa, karkai tunanin wani hankali ya ɓaci ko rayuka sun tashi, a'a. Fama bakata alaihimus sama'u wal ardu, game da lamarin sama da ƙasa Allah ya ce ko oho, sama bata ji mutuwar Fir'auna ba kamar yadda ƙasa bata ji mutuwar su Fir'auna ba. Kaga abin da ayar ke gaya maka, idan mutumin kirki, mu'mini, salihi, qaniti yayi ban kwana da rayuwa, to sama takan ji zafin abin. Saboda me? Saboda ranar duniya mutumin kirki zai aikata aikin alkhairi, za a kuma ɗaukaki aikin zuwa ina? Zuwa sama. To yau kuma an rufe aikin, kaga ya zama me? Dole ta koka, alkhairin da ke bi ta hanyar ta yana wucewa ya tsaya. Duk ƙasa da kake ganinta, idan za a aikata aikin fajirci akan ta tana damuwa, idan ku ana aikata aikin alkhairi akan ta to tana shiga cikin walwala da annishuwa. To yau an kashe su Fir'auna, ƙasa dama daɗin su take ji? Ba ta jin daɗin su, kaga kenan farin ciki za ta yi. Shin sama dama tana karɓan ayyukan su na alkhairi? Ba ta karɓa, to damuwa me za ta yi? Fama bakata alaihimus sama'u wal ardu, ya kace sama bata yi kuka ba, ƙasa ma bata yi kuka ba, ma'ana ba su damu ba. Wa ma kanu munzarin, kuma mutanen Fir'auna ba su kasance waɗanda ake saurara ma ba, ba a ɗaga masu ƙafa ba, ba a ƙara ba su rata ko tazara ko dama don su gyara ayyukansu ba. Saboda haka kai ma ka yi hattara, ka yi taka tsantsan. Idan kana saban Allah ka tuba ka bari, idan kana ɗa'a wa Allah ka yawaita ka ƙara kan abin da kake yi, don me? Don samun kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ka azurta mana samun wannan kyakkyawan sakamako. Allah ta'ala ya ce wala qad najjayna bani Isra'il, haƙiƙa fa mun tseratar da banu Isra'il min al'azabil muhin, daga azaban nan wacce take wulakantatta ta cin mutunci da cin zarafi, min Fir'aun. Allah ce tabbas mun tseratar da su daga sharri da kuma khatar irin na Fir'aun. Innahu, lalle Fir'auna, kana aliyan minal musrifin, shine saman sama, yana daga cikin manya-manyan mabarnata. Idan ana lissafin manya-manyan mabarnata a duniya, dole sai an kama sunan Fir'auna. Idan kai lissafin gigga-giggan arna a duniya baka sa da Fir'auna ba, to kayi kwata kuma kayi kara, kai kama yi ƙarfe, ba wai kara ba alaji, ya wuce kara, ya wuce ƙarfe, ya ice ya je gidan ƙarfe. Idan ne kana lissafin in iska baka sa da Fir'auna ba, to kayi kwata, kayi kuskure, dole ka sa shi daga ciki. Innahu kana aliyan min al-musrifin wa laqad ikhtarnahum, Allah ce haƙiƙa mun zaɓi bani Isra'il alal ko kuma ala ilmin, akan ilimi, ma'ana bisa sani, alal alamin, mun fifita su akan duk wanda ba su ba. Wa atainahum min al-ayat, mun bai banu Isra'ila alamomin da suke gwada cewa tabbas akwai mu. Ma fihi, cikin abin da muka ba su din, bala'un mubin, Allah ce akwai jarabawa wacce take a bayyane, amma ba su iya ganewa ba. Na'am.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتاتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Tambaye su.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Na'am.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce inna ha'ula ila yaqulun, lalle waɗannan mutanen naka fa sun cika baki, wai suna cewa in hiya, babu wata mutuwa illa mautatun al'ula, face mutuwar da muka ta farko, Idan mun riga mun mutu shikenan, babu wani tashi bayan mutuwa. Wa ma nahnu bimunsharin, mu fa ba waɗanda za a tayar ba ne bayan mutuwar mu. Kawai in mutum ya tafi ya tafi kenan. Yadda ka san da kafin a yi ka baka san inda kake ba, to haka shi ma idan ka mutu zaka koma baka san inda kake ba. Batun ka tashi bata taso ba a wajen su fa. Fatu bi aba'ina, idan kuna so mu yarda da ku to ku taso mana da iyayenmu mu gansu ƙiri-ƙiri, in kuntum sadiqin, idan dai da gaskiya cikin da'awarku. Allah ya ce tambayan mansu, ahum khairun, shin mutanen ka su suka fi iskanci, am qaumu tubba'i, ko mutanen tubba'u, wallazina min qablihim, da waɗanda suka zo bayan su. Dukkanin waɗancan al'ummomi Allah ya ce ahlaknahum, mu ne fa muka kashe su lokacin da suka saba mana. Kenan abin da ake gaya wa al'ummar ka ta shiga taitayinta, ta yi hattara, dan akwai mummunan sakamako yana nan bibiye da waɗanda suka munana ayyuka. Innahum kanu mujrimin, lalle waɗancan al'ummomi da suka gabata Allah ce sun kasance miyagun bai, ba su irin aikin da muke buƙata ba. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda, lalle ba mu halicci sammai da ƙasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, la'ibin, dan wasa. A'a, law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Haka Allah ya faɗa. Ma khalaqnahuma, tabbas ba mu halicci sammai da ƙasai ba, illa bil haqq, face dan gaskiya, walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane fa ba su da ilimin gane haka, shi yasa suke cakwakiya. Na'am.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Na'am.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Shakka babu.
كالمهل يغلي في البطون.
Na'am.
كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Kuma
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Imana inna yawmal fasli, lalle wunin nan na rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, miqatuhum ita ce mahaɗar su ajma'ina baki ɗaya. Allah ya yi alƙawarin cewa zai haɗa duniya na farko da na ƙarshe a lokaci guda. Yauma, wani wuni ne wanda la yughni maulan an maulan shay'a, wani masoyi baya iya wadatar da masoyinsa da wani abu, wala hum yunsarun, sa'an nan bayi ba za a taimaka masu ba a gwada masu abin da ya kamata su yi, ko kuma a tseratar da su daga munanan ayyukan da suka samu kansu, illa man rahimallah, wanda kaga ya samu kuɓuta daga shiga azabar Allah, sai dai wanda Allah ya ji kansa ya tausaya masa. Allah ka ji kanmu ka tausaya mana. Innahu, lalle shi Allah subhanahu wataala, huwal azizu, shine gagarau, arrahimu, kuma mai jin kai. Allah ta'ala ka ji kanmu. Inna shajarataz zaqumi, kaji shajara da ta guje. Eh, shajara da ta guje, amma galibin shajara rufa ta takuri ne ai, amma ita wannan budaddiya ce. Inna shajarataz zaqumi, lallai itaciya ko bishiyar nan ta azzaqum, ta'amul asim, Allah ce abincin mai sabo ne, don mai laifi wanda ita ce abincin sa ranar gobe kiyama. Me sifar ita wannan shajaratu zaqum? Allah ce kalmuhul, kai ka ce narkakkiyar darma ce, taghali, haka arama ya karanta, taghali, tana tafarfasa. Wace ce ke tafarfasa a shajara din? A shajaratu mace ce ko namiji?
Mace ce, kaga dole a ce tagali, tana tafarfasa fil butun, a cikin cikunan arna, kalmuhul, a ita wannan itaciyar kamar narkakkiyar darma ne, ya gali, wanda shi almuhul din yake tafarfasa, yake zabarbaka, yake zabalbala imana fil butun, a cikin cikunan arna, ka ghalil hamim, yadda ƙasar ruwan zafi na tafarfasa, haka wannan itace yake tafarfasa a cikin cikunan arna. Allah na ce khuzuhu, ku kama wancan matsiyacin annan wanda abincinsa shine shajaratu zaqum, fa'atiluhu ko fa'atuluhu, har ma ya karanta da tu, nan kuma karanta da ti, duka lugati ne na al-arab. Khuzuhu fa'atiluhu ila sawa'il jahim, ku kama matsiyaci ku jefa shi a tsakiyar jahimu. Summa bayan kun watsa matsiyaci a can, subbu fawqa ra'sihi, ku kwarara a saman kansa. Me za ku kwarara? Min azabil hamim. Allah ce azabar ruwan zafi za ku kwarara masa. Ruwan zafi za a ci gaba da kwararo mutum ta sama suna zuwa ƙasa. Allah na ce da wannan kafirin, zuƙo ɗanɗani wannan bala'in ka ji yaya da daɗi ko babu. Innaka antal azizul karim. Lalle kai ɗin kai ne kake ganin kanka a matsayin wani shege a gidan duniya. Eh, kana kallon kanka cewa ka isa, ba wanda ya isa ya gama wai kai saboda matsayinka. To yau ɗanɗana ka ji. Babba sani babba, bismillah babba. Allah na cewa bismillah babba. Ina amfanin girman? Ina amfanin izzar da yake da ita a gidan duniya? Ina amfanin alkaramu din da ya samu a gidan duniya? Babu fa. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Allah na ce masu lalle wannan fa shine abin da kuke shakka da ta baba game da faruwarsa, gashi ya faru. Yaya kuna da mafita? Babu fa. Allah ya ce mene?
إن المتقين في مقام أمين.
Na'am.
في جنات وعيون. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Na'am.
كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Na'am.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقيهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك.
Gaskiya ne.
ذلك هو الفوز العظيم.
Kuma
وإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Allah ba da lada. Innal muttaqin, lalle masu taqwa, Allahumma ja'alna fihim, fi maqamin, fi muqamin, ar ma karanta muqam, muqam, maqam, suna wani matsayi, suna wani matabbaci, an kai su wani martaba wanda yake shi maqam din amin, amintacce ne, matsayi ne wanda yake amintacce. Allah ka kai mu. Fi jannatin, a ina ne? Allah ce cikin aljannatai, lambuna, wa uyunin, da idanun ruwa, yalbasuna, suna sanyawa a cikin aljannan nan, min sundusin, yadi mai kauri, wa istabarakin, da wanda yake siriri, mutaqabilin, suna fuskantar junansu. Allah ka azurta mu da samun haka. Kazalika, yadda kaga mun shigar da su wannan kyakkyawan matsayi, ba nan muka tsaya ba, wa zawwajnahum bihurin ain. Allah ce mun gwama su da hurul inu. Ya aka ce mun aura masu, kai ka san ba aina auren duniya ba ne. Ka san auren duniya ka je ka biya, ka dinga tara a hanya kana tabi ta zaizai, ka je nan, ka je nan, ka je ka yi hira, ka je ka sha ruwa, ka sha sanyi, ka sha rana, ka yi menene menene, har a ce ya kamata ka fito ka kai kuɗin sa rana, a zo a sa rana, a sa maka abin da ake ce masa sadaki, ka biya sadaki, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka ne ko ba haka ba? Sannan a sa ran da za a zo a ɗaura aure, ranar ɗaura aure a zo a tara jama'a, ce to ku shaida yau za a ɗaura auren wane da wane. Tunaninka haka za a yi kiyama? Ba shi ba ne. Ma'ana yadda ka san ana gwami a haɗa, Wane da wane, haka za a haɗa ɗan aljanna da hurul in. Allah ta'ala ka haɗa mu da su. Ba wai zama za a yi wai a ce a kira alwali ba, kawo alwali ɗinka, ita ma hurul in ta kawo nata alwali ɗin, a haɗa a ɗaura aure. A'a, Allah ne kawai zai ce je ku, adadi zai yi ba kaso mai tsoka ce an bani di kaɗai. Alaji, eh, ba wai ɗaura aure za a yi ba alaji, kawai iba za a yi damtsa kawai ka ba su alaji. Allah ta'ala ka mana haka. Wa zawwajnahum bi hurin 'in, Allah ce mun gwama su, mun hada su da me? Da hurun 'in, mata waɗanda suke suna da fararen idanu, kuma idanun manya-manya ne wanda ba wai kankana na ba, kuma farare tas. Yad'una fiha, yan aljanna suna ambato, suna kira, fiha a cikin aljannar, bi kulli fakihatin, da dukkanin nau'in wani abu na kayan marmari, duk abin da suka buƙata Allah ce za a ba su. Aminin, suna cike da aminci, Allah ka amintar da mu. La yazuquna fiha al-maut, idan yan aljanna sun shiga aljanna Allah ce ba sauran mutuwa, babu ta, illa al-mautata al-ula, sai dai mutuwar su ta farko da suka yi, kuma wani an riga an gama. Wa waqahum azabal jahim, nan take a wannan ranar Allah ya tseratar da su, ya kare su daga azabar jahim. Allah ka kare mu. Fadlan min rabbika, wannan fa ita ce falala daga ubangijinka. Allah ya datar da kai, ya waffaqar da kai, ya dora ka kan tafarki madaidaici, ka aikata irin aikin da yake so ka masa. Akwai falalar da ta wuce wannan? Allah ka mana. Fadlan min rabbika, zalika huwa al-fawzul azim. Wannan fa shine rabo wanda yake babba, Allah ka rabauta mu da shi. Qur'ani kuwa sun so ko ba su so ba, mu muka aiko shi. Fa inna ma yassarnahu, kinayatun an gari mazkur kenan. Fa inna ma yassarnahu, lalle mu ne muka sauƙaƙe shi, shiwa alqur'ani. To baya akwai batun qur'ani? Ba an batun qur'ani kwata kwata, ana wasu bayanai ne aka ce fa inna ma yassarnahu. Abuna masu balaga ke ce kinayatun me na faɗa dazu, kinayatun an gairi mazkur, ma'ana babu abin da aka ambata nan baya, amma kuma aka yi alkunya kan shi abin. Fa inna ma yassarnahu, lalle abin sani kawai mun sauwaƙe maka shi, bilisanika, da yaranka na larabci. Wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Lalle mun sauƙaƙe alƙur'ani nan dan tunatarwa, shin ko akwai mai wa'azantuwar? Allah mu dai mun ji mun karɓa. Mun yi haka ne la'allahum yatadhakkarun, domin su samu cikakken wa'azantuwa. Allah ka samu wa'azantu. Fartaqib, kai dai je ka kai ta zaman jira, innahum murtaqibun, su ma suna zaman jira abin da zai faru da su komai daren dadewa. Sura ta ƙare mai ayoyi 59. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida suke ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Sura ta gaba ita ce Suratul Jathiya.
سورة الجاثية مكية وهي 36 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haka aka yi.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Kuma
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيي به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na'am. Kuma
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Allah ba da lada. Suratu Aljathiya. Aljathiya, Aljathi.
In ka ce aljasi, gurfananne namiji, aljasiyatu gurfananna wacce take gurfana a mace kenan. To nan an kira ta da suratul jasiya saboda ambatin watara kullu ummatin jasiya. A jerin surorin Alkur'ani daga sama wannan sura ita ce ta 45, kuma sura ce wacce take makkiya. A yawan ayoyi arama ya ce tana da aya 36, nan kuwa tana da 37 saboda ƙarin ha mim an samu aya a wajen. Fata abin da za mu karanta a cikin wannan sura ta Aljasiya, Allah ta'ala ka sa ya zan daidai. Kuskure da za mu yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Umarni da za ka bayar na ayi a wannan sura, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Hani da za ka hane mu, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai tarin rahma da jin kai za mu fara wannan sura ta Aljasiya. Fata Allah kai mana rahma ka ji kanmu. Ha mim. Allah shi fa kowa sana abin da yake nufi da waɗannan harufa ƙwara biyu. Tanzilul kitab. Allah ce saukakken littafi ne ko saukar da littafi ne wanda ya faru min Allahil azizil hakim, daga wajen Allah subhanahu wataala al-aziz wanda yake gagaro, al-hakimi kuma gwani. Inna fis samawati wal ard, lalle a cikin lamarin tabbatar da tsayuwar sammai da ƙasai, la'ayatin, tabbas akwai ababen kula da lura, amma ba ga kowa ba, lil mu'minina, sai ga masu imani. Shi ko jakin doki alfadari kenan bai ganewa. Eh, jaki da inji bai gane inda aka fuskanta, amma mai imani fa, mai imani shi ke fahimtar inda aka sa gaba. Allah ka samu daga cikin masu imani. Wa fi khalqikum, kai a cikin lamarin halitta kuma da kun kalli halittar kanku, kai da ka kalli kanka ka san cewa akwai lamarin samuwar Allah ai. Wa ma yabuthu min dabbatin, da dukkanin abin da Allah ya yada, ya watsa, ya ɗaiɗaita na wasu dabbobi, laci ayatun, tabbas akwai ababen kula, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke sakankancewa. Allah samu daga cikin su. Waqtilafil layli wan nahar, kai a cikin lamarin sabanin dare da wuni da ake samu, ba su taba haɗuwa waje guda ba fa. A ce ga dare ga wuni sun haɗu waje guda, ka taba gani? Dole sai ɗaya ya wuce ɗaya ke zuwa. Sannan babban bambancin da ke tsakaninsu shine duhu da haske. Baka taba ganin wuni kace dare ne ba, kamar da baka taba ganin dare kace wuni ne ba. Sifa ko alamar da ke gwada wannan wuni ne shine za a ganta da me? Da haske. Sifa ko alamar da ke nuna dare za a ganta da me? Duhu. Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatan layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Mun sanya dare da wuni su zama ababen kula guda biyu, sai muka shafe ayar dare ta zama mai duhu kenan. Wajen ayatan nahari mubsira, ita kuma alamar da ake gane wuni sai ta zama mai haske. Wannan saɓani ya isa ka gane samuwa ta Allah subhanahu wataala. Sannan ka kalli yanayin da Allah yake juya yanayin ko zamanin. Wani lokaci ka ga wunin ya fi daren yawa, wani lokaci ka ga daren ya fi wunin yawa. Duka wannan fa alamomi ne da ke gwada samuwar Allah subhanahu wataala. Wa ma anzala minas sama'i min rizqin, da dukkanin abin da Allah ya saukar daga sama na arziki. Me kenan? Ruwan sama alaji, ba ruwan nera ake ba, ruwan ruwa ake yi. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai Allah ya rayar da ƙasa da bihi da shi wannan ruwan ko arziki. Kaga an ce maka arziki, sai aka ga maka me ake nufi. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya rayar da ƙasa da shi wannan arzikin ruwan kenan bayan mutuwarta. Wa tasrifir riyahi, da kai koman iska, irin yadda iska zai koma gabas, wani lokaci ya koma yamma, wani lokaci ma an ce maka ina yake kai baka sani ba, kawai zagayawa yake alaje, ya buga nan ya buga nan. Allah ce duka wannan fa ayatun, akwai ababan kula, akwai ababan lura, akwai ababan da ya kamata a zauna a yi tseko, a yi tsokaci a kai. Liqaumin yaqiluna, amma ga mutanen da suke da hankali, mahaukata ko ba su gane haka. Tilka ayatullah, waɗannan fa ayoyin Allah ne, Natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su karatu kuma na gaskiya. Fa bi ayi hadithin ba'da Allah, da wani zance ne bayan zancen Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, yu'minuna, bayi za su yi imani. Kai yanzu har kana da zancen da zaka gaskata ka yadda da shi bayan Alqur'ani? Na'am.
ويل لكل أفاك نسيم. يسمع آيات الله تتلي عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Na'am.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء.
Na'am.
ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce
هذا هدي.
Gaskiya ne.
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah ba da lada. Wailun, Allah ce tsananin azaba ya tabbata likulli affakin, ga dukkanin mai yawan kiran ƙarya, a fimin mai saban Allah. Yufaku anhu man ufika, ko utilal kharrasun yufaku, ana karkatarwa, anhu man ufika. To affakin, mai yawan kirkiro ƙarya ya jeho ta cikin addini, athimin, mai yawan saban Allah. Yasma'u ayatin lahi tutla alaihi, abin da zai baka mamaki da ta'ajibi shine yana jin ayoyin Allah, Alqur'ani, tutla alaihi, ana karanta masa ba dare ba rana, maimakon yin imani a thumma yusirru mustakbira, sannan sai ya doge, ya zobe, ya tabbata hal nasa yana mai girman kai. Ka allam yasma'aha, kai ka ce bai ji ayoyin, alhali ya sani, ya kuma ji sarai. In ma sani ne ya fi ka sani, in ganewar ne ya fi ka ganewa, idan fahimtar ce ya fi ka fahimta, amma Allah bai sa masa imanin ba. Shi imani horewa ce ta Allah subhanahu wataala, imani baiwa ce ta Allah, riga ce ta Allah, sai wanda ya so yake sawa. Allah muna maka godiya. Allah ka tabbatar da mu akan wannan tafarki. Allah kar ka samu bar wannan hanya. Dukkanin abin da zai ƙara tabbatar da mu a wannan hanya, Allah ka ƙara haɗa mu da shi. Dukkanin abin da zai raba mu da wannan hanya taka, Allah ka raba mu da shi. Mu burin mu kenan, fatan mu kenan, abin da muke fata shine mu cika a wannan hanyar yadda malam ya tafi haka, mu ma Allah ka mana haka. Allah ce ire-iren waɗannan mutanen, fa bashirhu, ka faranta masa rai, bi azabin alim, da wata azaba wacce take mai raɗaɗi, ba wai kaɗan ba, azaba ce ta musamman. Ga sifar sanan ta gaba, wa idza alima min ayatina shay'an, idan ya san wani ɗan abu daga cikin ayoyinmu, ya ɗan leƙa ya gano ƙur'ani, sai ya ce to me ba mu sani ba? Eh, me ba mu sani ba? Kamar yana ji wani anne kwanan nan yana ta magana, na kira shi anne saboda arnan ne wanda ya ce babu Allah, sunansa wa? Arne ne yayi sai ba Allah kwata-kwata babu shi, ba wai kowa Allah ba, babu Allah ne. Saboda me? Saboda ya dan san wani abu a cikin Alkur'ani. Cha yake ana ta ga muku labari cikin Qur'ani, wala hami tsairi mimma yashtahun wa hurin in ka misalin lu'ul makaru, ya ce wannan duk labari ne. Ya jawo ayar, kai ka ce ya yarda, ma bai yarda ba. Arne, tuni Allah ya gaya mana kai, tuni Allah ya mana bayanin ka, mun sani, mun san kuma hakan za ta faru. Wa idza alima min ayatina shay'an, idan ya san dan wani abu daga cikin ayoyinmu, ittakhadhaha huzwa, sai ya riki waɗannan ayoyin a matsayin abin izgili. Ulaika lahum azabun muhin. Allah ce ire-iren waɗannan suna da azaba ta wulakanci, Allah ka mana tsari da shigarta. Min wara'ihim jahannamu, za su gama shiga azaba ta wulakanci, sannan gaba da su akwai jahannama na nan tana jiran su.
Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, dukkanin abin da suka aikata baya iya amfanar da su komai. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya'a, ballantana ababan da suka riƙa matsayin masoya kuma da bayan Allah. Walahum azabun azim. Allah ce ire-iren waɗannan suna da azaba wacce take babba, Allah kamar na tsari da shigarta. Hadha huda, wannan alqur'ani shiriya ne. Alif lam mim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani shiriya ne. Hadha hudan, wannan alqur'ani shi ashiriya, idan ka bar sa to ka saki shiriya, ba kuma inda zaka dosa sai dai bata. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, lalle waɗanda suka kafirce wa dokokin ubangijinsu, lahum azabun min rijzin alim, suna da azaba ta ƙazanta datti wanda yake mai tsananin gasken gaske. Allah ta'ala ka mana tsari da shigarta. Allahu allazi sakhkhara lakumul bahr.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na'am.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Don me? A wannan rana.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها.
Na'am.
ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ba da lada. Allahu allazi sakhkhara lakumul bahr. Allah subhanahu wataala shine wanda ya hore muku albahar, teku. Don me? Litajriyal fulku fihi bi amri, dan jiragen ruwa su kai su komo a cikin tekun bisa umarnin Allah. Walitabtagu min fadlihi, kuma dan ku bidi, dan ku nemi falalar Allah a cikin wannan tekun. Wala'allakum tashkurun, kuma domin ku yi aiki dan Allah ba dan wani ba. Dan haka kawai Allah ya maku wannan. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati, kuma Allah fa shine wanda ya hore maku duk abin da ke cikin sama nan dan ku aka yi. Rana in baicin adam ba za a yi ta ba, taurari in baicin adam ba za a yi su ba, kai samman ma in baicin adam da ba za a yi ba. Dukkanin abin da ka gani dan kai aka yi. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, da dukkanin abin da ke doron ƙasa Allah ya hore muku jami'an minhu, kuma duk wani abin da kuka gani fa na Allah ne fa, ba wani mai nashi, ba wani mai nashi. In ko ka ce kai kana da naka, to riƙe shekara 7,000 kana ci kana gurgura saboda kai ke da arzikin. 1,000 ma ba ka yi. Eh, shekara 1,000 ba za ka iya yi ba. To kenan idan har ba za ka iya shekara 1,000 kana cin gajiyar abin da kake kallo naka ba ne, ashe ba naka ba ne. Akwai mai shi da zai karɓi kayansa, ko dai ya karɓi kayansa ko kai ya karɓe ka. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan lamari akwai ababan kula, amma ga mutanen da suke da tuntuntuni. Allah samu daga ciki. Qul lil ladina amanu, ga yawa masu imani, ga wani kyakkyawan aiki nan, ga wani bonus nan, ga wata falala nan. Ya gafiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su yi ta afuwa da yafiya, su kauda kansu ga arna. Kaka bi ma arne wanda bai san addini ba, ku yi ta jidali, ba ruwanka da shi. Dan me zaka haka? Allah ce liyajziya qauman, dan Allah ya saka wa wasu mutane bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Idan ranar ta zo, man amila salihan, duk wanda ya aikata aiki kyakkyawa, falinafsihi, to ya aikata wa amfanin kansa ne. Wa man asaa fa alaiha, wanda ya muna na aikin safa, to bala'in da za a sha din a kansa zai kare. Summa ila rabbikum turja'un, ku dai sani komai daren dadewa a wajen ubangijin ku za a mayar da ku. Allah ka sa mu koma muna masu imani. Na'am.
ولقد آتينا بني إسرائيل
Kuma
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Gaskiya ne.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها.
Na'am.
ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Kuma
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا. وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Saboda haka
والله ولي المتقين.
Kuma
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Na'am. Allah ta'ala ce wala qad atina bani Isra'il kitab. Haƙiƙa mun baiwa ƴaƴan Isra'il littafin at-Taura wal hukuma, mun ba su hukunci, wan nubuwata, mun ba su annabta, wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su da daɗaɗan ababe, ma'ana mun jiyar da su daɗi iya yadda za a jiyar da al'umma daɗi. Wa faddalnahum 'alal alamin, kai mun fifita su fa akan waɗanda ba su ba. Wa atainahum bayyinatin min al'amr, mun ba su bayanai na umarninmu, mun ba su hujjojin da ya kamata su gane su fahimta, amma ba su gane din ba. Famakhtalafu, Allah ce ba su samu saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilm, sai bayan da ilimi ya zo masu, sai suka saba wa junansu baghyan bainahum, kawai dan dai zaluncin da ke tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu ranar kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suna sabawa juna. Dole ne sai Allah yayi bayani, ya bayyanar masu kuma yayi hukunci bisa adalci. Allah ce summa ja'alnaka, bayan mun gama baiwa Musa da Isa da sauran annabawa shari'ar su da littafin su, kai kuwa ja'alnaka sai muka dora ka ala shari'atin min al'amr, akan wata shari'a wacce take kan umarninmu, mu muka umarnin ka hauka aiwatar. Fattabi'ha, abin da ya kamace ka shine kayi ta da'a ka bi wannan hanyar. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka kuskura kayi da'a wa soye-soyen zukatan waɗanda ba su da ilimi, jahilai wawaye kenan. Idan ka daka tasu to taka za ta yi ruwa. Innahum, lalle su ɗin fa da kake kallo, ka sani kar ka kalli kowa, ka kalli Allah, dan ba za su iya ma komai ba. Lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su iya wadatar da kai komai ba idan Allah ya tashi azabtar da kai. Wa inna zalimin, kuma ka sani ba sa son ka fa. Lalle azzalimi ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su ya fi son sashi, ba sa son musulmi masu imani. Saboda haka wallahu waliyul muttaqin, shi kuwa Allah shine masoyin masu takawa. Allah ka zama masoyin mu. Idan ku azzalimai kun zama kun fi son kanku da kowa, to shi kuma Allah ya fi son masu takawa fiye da komai. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda kuma Allah ya fi so a cikin bayin nasa shine wanda ya fi kusaci da bautarsa. Allah ta'ala ka samu bauta maka yadda kake buƙata. Hadha basairu linnas, wannan alqur'anin fa ababan lura ne ga mutane. Wa hudan, alqur'ani shiriya ne. Wa rahmatun, alqur'ani rahama ne, amma ba ga kowa ba, liqaumin yuqinun, sai ga mutanen da suke sakankancewa da yarda da Allah subhanahu wataala. Allah ka tabbatar da mu a cikin su. Na'am.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محييهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Na'am. Kuma
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزي كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ta'ala ce am hasibal ladina jtarahu sayyi'at, Yanzu waɗanda suka yi ƙoƙarin aikata munanan ayyuka sun yi tsammanin, sun sa ran, sun yi tunanin an naj'alahum kallazina amanu, mu mai da su daidai da waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka kyawawa, ya zama sawa'an, daidai ba bambanci, mahayahum, rayuwarsu, mamatum, da mutuwa. Bai taɓa yiwuwa. Rayuwar mumini sunanta rayuwa kyakkyawa. Mutuwar mumini mutuwa ce wacce take kyakkyawa. Rayuwar kafiri sunanta mummunan rayuwa. Mutuwar sako yakan yi mutuwa ce wacce take mummuna. Sa'a ma yahkumun. Allah ce abin da suke hukunta fa yayi muni. Wa khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq. Allah fa shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da mallakinsa wanda yake haƙƙinsa. Walitujza kullu nafsin, kuma Allah yayi haka ne dan a sakawa kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata, wahum la yuzlamun. Lalle bayi ba za a zalunce su daidai da ƙwayar zarra ba game da aikin da suka yi. Allah ta'ala kamar arzikin cikawa da imani. Na'am.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Na'am.
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيي وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إنهم إلا يظنون. وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
Haka.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Kuma.
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Allah ba da lada. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shin yanzu kai baka ga wannan wanda ya riki Allahnsa shine son zuciyarsa ba? Duk abin da zuciyarsa ta raya masa yayi kawai zai yi ne ba tare da tunanin komai ba. Allah ce shi wannan fa wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi akan sani, ba haka kawai ba. Allah yana sani ya kawar da shi daga kan tafarkin, saboda dama ya gane cewa mutumin banza ne. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, Allah ne ya rufe jin, ya rufe zuciyar, kunnan ma bai ji ba, ballantana ya aika ma zuciya da saƙon ta yi tunani. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, Allah kuwa ya sanya yana ta rufe ganin, baya iya kallon gaskiya. To in tambaye ka mana, wanda wannan shine halinsa, faman yahdihi min ba'dillahi, waye sai shirye ta da shi in baicin Allah? Afala tadhakkarun, ashe ba za ku azantu ku gane girman Allah ba? Da aka ga masu wannan maganar sai suka ce a a, mu fa ba mu yadda ba. Wa qalu, suka ce ma hiya illa hayatuna dunya, babu wata rayuwa face wannan rayuwar tamu ta kusa. Na mutu wa nahya, mu mutu a nan Najeriya mu tashi a China, ko wanda ke China ya mutu a can ya tashi a Najeriya. Akwai nan za a gane shi? Ɗan Najeriya ya ce ɗan Najeriya ya mutu ne ya tashi a China da ƙananan idanu, kuma ɗan gajere haka nan can kusa da ƙasa. Kai yanzu ka gan shi kace kana da alaƙa da shi? Abin da suka faɗa kenan, na mutu wa nahya, iyayenmu su mutu ƴaƴan su rayu, illa iyaka. Wa ma yuhlikuna illa daharu, Ba abin da ke karar da rayuwar face zamani, lokaci ne kawai. Idan lokaci yayi kawai shikenan, yadda ka san mota, idan lokacin bugawa ta yayi ta buga shikenan. Shi ma mutum haka yake, ba wani Allah da ke kashe shi. Abin da suka faɗa kenan fa. Wa ma lahum bi zalika min ilm. Allah ce ba su da wani cikakken ilimi game da wannan maganar da suke yi. Inhum, Allah ce ba su kasance ba fa illa yazunnun, face suna zato ne, sa rai ne. Shi ko sa rai bai kawo samu ai. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, duk lokacin da aka zo ana karanta masu ayoyinmu bayyanannu, ma kana hujjatahum, amsar da suke bayarwa bata kasance ba illa an qalu tuna, a illa an qalu tu, haka har mai karanta, illa an qalu tu, illa an qalu tu, face kawai sun ce ku zo mana bi aba ina da iyayenmu, in kuntum sadiqina, idan dai da gaskiya cikin da'awar da kuke cewa an mutu za a tashi, to muna buƙatar mu ga su baba, dan ba mu taɓa ganin su ba, dama muna sa ran mu ido huɗu da su. Idan an fara tado mana su mun gansu, to za mu yi da akwai tashi bayan mutuwa. Allah ce kul, shene da su, Allahu yuhyikum, Allah fa shine wanda yake rayar da ku, thumma yumitukum, sana idan mutuwar ku tayi ko lokacin mutuwar yayi, lalle Allah ke karɓar rayukan ku. Idan ranar tashi ta zo fa, thumma yajma'ukum, tabbas Allah zai hada kanku ila yawmil qiyamati, zuwa ga wunin tsayuwa, wanda shi wannan wunin la raiba fihi, babu shakka ko kokonto game da zuwan wannan wuni. Walakin aktharan nasi la ya'lamun, Allah ce sai dai mafi yawan mutane fa ba su da ilimin gane hakan. Walillahi mulku samawati wal ardi, lallai mulkin sammai da ƙasai na Allah ne, ba kowa ke gane hakan ba. Wa yawma taqumu sa'a, ran da kiyama za ta tsayufa, Allah ce a wannan ranar fa yakhsarul mubtilun, mabarnata za su yi asara ayyukansu. Allah kar ka sa mu yi asara ayyukanmu. Na'am.
وتري كل أمة جاثية، كل أمة تدعي إلى كتابها، اليوم تجزون ما كنتم تعملون، هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Na'am.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته.
Na'am.
ذلك هو الفوز المبين. وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلي عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين. وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة.
Na'am.
إن نظن إلا ظنا.
Ayyo.
وما نحن بمستيقنين.
Allah ba lada. Watara, a wannan ranar da za a haɗa kowa da kowa, za ka ga kulla ummatin, kowace al'umma za ka ganta jasiyatan, tana a gurfane, tana a durƙushe a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda ka san a matsayinka na alƙali Hakim, kana zaune ka kira mai laifi, wani irin zama zai yi? Zai zauna ne ya gurfana yana sauraron me za ka ce masa. To a wannan ranar Allah ce za ka ga bayi suna gugurfane a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ummatin, Allah ce kowace al'umma tud'a, za a kiraye ta ne ila kitabi, har zuwa ga littafin da aka aiko mata. Al'ummar Annabi Isa an ba su Injila, na Annabi Musa an ba su Attaura, na Annabi Dawud an ba su Zabura, Annabi Musa, Annabi Ibrahim an ba shi Suhufi Ibrahim. Annabawa da yawa an ba su littattafai mabambanta. Su kuwa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an ba su mene? Kana so ko baka so, akan Qur'ani za a kira ka. Illa iyaka ana ce da su al-yawma tujzauna, a yau fa Za a saka maku da me? Ma kuntum